Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Allahu akbar kabira. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Wato ainihin sai ki firgita ni ai. An fahimce ni ai.
Saboda me to?
A ‘yar uwa, wato ainihin tun da nake ban taɓa ganin wato ainihin ana wulwula idanuwa suna sama suna ƙasa haka ba sai a wannan lokaci. Musamman idan aka yi la'akari wato ainihin da yadda wato ainihin na tumbatsa na kusa wato ainihin na kwantai. Bi ma'ana na ji ba a ƙasa yau kuma a ce gashi ya Ustaz ya zama ango kuma ana wulwula masa waɗannan idanuwa, ai sai in firgice ai, sai a wato ainihin gigita ni.
To ayin dai wannan ne baka ga komai ba.
Allah ku?
In dai so ne da ƙauna da tarairaya da lallaɓawa, yanzun nan ka fara gani.
To masha Allah. Wato ainihin Allah shine abin godiya. A'a. Wato shi yasa fa wato ainihin aka yi ta gaya mini cewa ka daure fa ka yi aure, ka daure ka yi aure, sannan wato ainihin za ka san kanka. Nake ta wato ainihin wani nuƙu-nuƙu. Yanzu gashi ranar farko na fara fahimtar haka. Alhamdulillah ala zalika. A ‘yar uwa, abu na gaba da nake so wato ainihin ne muke wasiya da shi, akwai buƙatar wato ainihin mu tashi. Ni dama da alwalata na zo, ni shiga da alwalarka ne ai. Ni wato ainihin ta turawa sab nake yi. Eh, alwalata jumlatan nake wato ainihin aikata. Mu je mu sallar raka'a biyu, daga bisani kuma wato ainihin kaji da na zo da su sai a tumurmushe su. An fahimce da ai. Eh.
To shikenan.
A kafin nan kuma duk da haka sai mun fara yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. A sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله يا uwa, wato ainihin ma iya tattakawa mu je ki daura alwala in raka ki. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, alhamdulillah ala zalika. A'a. Suwaiba. Amma su ta yango mai daɗin tuwo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya Ustaz. Assalamu alaikum ya ustazuna.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Suwaiba.
Tashi, rana ta yi.
Ya subhanallah. Ya Allah. Ya subhanallah. Wato ainihin har safiya ta yi haka. Gari ya yi tangararau. Ni kuma ina ta faman barci.
Na ga daren jiya ka gaji, shi yasa na barka ka huta.
Allahu akbar kabira. Wato ainihin ashe da mutumci na aka bar ni da wato ainihin ina ta watan gaririya a gari. Mutane sai na mini wani gani gani. Gashi an fara tashi na da sanyin safiya.
To yanzu na gama haɗa maka komai da zaka ci, yana can yana jiran ka, ka tashi mu je falo.
Tunda wato ainihin wannan sanyin safiyar an gama shirya mini komai.
Na gama shirya ma komai tun ɗazu, barin ka ne kawai ka huta.
Wato an tanadi ba'am da zan karya da shi. A baya ban san haka ba. Wato ainihin in kika ga shimfiɗa ta gore gada da kamar shimfiɗar mahaukaciya a wargaje.
Wato ainihin kayayyaki na kawai sai abin da na gani. Ki ganni gaba ɗaya na a yamutse. Yanzu wato ainihin gashi ana ta shimfiɗa mini al'amura salo-salo domin in sami kariya. Allahu akbar kabira. Suwaiba, Allah subhanahu wata'ala ya kwarara miki albarka da albarkoki. An fahimce ni ai. Masha Allah. Sai kuma wani makhluki yana kira na da sanyin safiya.
A kama ji wane ne?
To shi kenan. Assalamu alaikum. Ya Abu Tumazi. Ya masha Allah. Alhamdulillah ala zalika. Alhamdulillah. Na'am. A'a, ina tare da wato ainihin amarya ta Suwaiba mana. Na'am. Kar ka ɓata mini rai. Bari in kwarara maka wato ainihin bayani. Bi ma'ana jiya jiya na tare, yau da sanyin safiya kuma ka riƙa maganar in fito. Ai ko makaranta ba zan iya zuwa ba. Sai fa na ci amarci sati guda. Ka gane. Ko da a ce mutum yana da mata ya auri budurwa, to sati guda ake bata. In ba bazawara ba ce ita ce za a bata kwana 3. To ni fa ka gane fa, ita kaɗai ce Suwaiba mai ƙoƙarin faranta mini rai. Da haka kwana 7 ba zan ga rana ta waje ba sai ta cikin gidana. An fahimce ni. Ba abun da zan yi sai abin da take da buƙata. Don haka ba zan ƙara fitowa ba sai bayan sati ɗaya. Babu abin da wato ainihin amaryata za ta buƙata ba tare da na yi shi ba. Tana buƙatar gani na. An fahimce ni. To alhamdulillah. Ko a sanya mata albarka ko ba a sa mata ba, tuntuni na riga wato ainihin na sanya mata albarka. Suwaiba yar aljanna, salihatin muminatin. Eh na'am, an fahimce ni. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah. Kada ƙara kira na. Na kora masa wato ainihin bayani, an fahimce ni.
To, tashi mu je na maka brush sai mu zauna ka karya.
Kuma dai wato ainihin sai an cuccuɗa mini bakina. Allahu akbar kabira. To masha Allah ya Suwaiba. Bari in taso. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mu je.
Suwaiba. A'a, masha Allah, masha Allah. Kai. A'a, a'a, kai ka gani. Ana ta gaya maka kai aure ka ƙi. Masha Allah. Allahu akbar kabira.
To zauna.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
To, yanzu me za ka fara ci?
Wato ainihin kin bani mamaki. Na ga wasu abubuwa an jejjere su har ma na kasa fahimtar ma menene waɗannan abubuwa.
Ita zuciya tana son mai kyautata mata, kuma zuciya tana gudun mai munana mata.
Kai. Allah abin godiya. Abu ɗaya kaɗai ya ɓata mini rai daga jiya zuwa yau.
Menene?
Wato ainihin na shagala yau ban yi sallar asuba a jam'i ba. Shine kaɗai wato ainihin abin da yake dugunzuma mini raina. To amma daga bisani sai na tuna wani lamari. Na tuna tarihin wani magabaci da ya taɓa rasa wato ainihin jami'in sallar isha'i. Da hankalinsa ya tashi, wato da ya tashi wato sai ya riƙa zubo salloli sai da ya raka a hurhuɗu kwatankwacin sallar isha'i sai da ya yi sau 27 saboda wato ainihin ya kamo waccan daraja. Amma daga bisani da ya koma barci sai ya tara wato ainihin ga wani wato ainihin dawakai suna ta tsere guda 27, ga guda ɗaya ya yi iya ƙoƙari ya cin musu, abu ya gagara. Ƙarshe da ya dawo buƙaci wato ainihin a fassara masa wannan mafarki, sai aka sanar da shi cewa wato ainihin duk tsananin gudu da zai yi ba zai kama waɗancan da suka yi sallah wato ainihin a jami'i ba. An fahimce ni?
Na fahimta.
To amma fa duk da haka akwai buƙatar in fita ko da wani masallaci ne ni ma na zubo su aƙalla 27 dai, ko ya dai na sami guda guda don ne maganin wancan matsalar. An fahimce ni?
Kana so ka ga kuka na kenan.
Subhanallahi, ta yaya zan so kukanki Suwaiba?
To ka ce man za ka fita.
Na janye, na janye. Wato ainihin wata sunna ta kori wata. Zan yi wani abu insha Allah in maye gurbinsa. An fahimce ni? Ba na so ki kuka.
To yanzu me za ka ci? Me zan fara zuba ma?
Abinda duk kika ga dama kwarara mini shi, tsotsewa zan yi. Allahu akbar kabira.
Ga Gashi my love.
To masha Allah, alhamdulillah. A ina naki kuma?
Kai dai fara sha.
Tukunna? To alhamdulillah ala zalika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya subhanallah.
Me ya faru?
Ya subhanallah, wato ainihin na yi masa gaggawa. Na fincike shi da ƙarfi ko wato ainihin ya nemi ya sale mini baki.
Sani bari in ɗauko kofi in fifita maka.
Ba komai, ba komai. Gaggawa na yi, gashi na nema wato ainihin ya sale mini harshe.
Sannu ka ji?
Zai ɗauke mini wato ainihin ɗanɗano.
Sannu baby.
Ba komai, ba komai, ba komai. Allahu akbar sai ba. Wato ainihin da ke fifitawa sai kika tuna mini wata waƙa da ake cewa fifita fita fifita mini shayi.
Allah ya shirya mu.
A bar shi haka, haka ma isa.
To shikenan.
Ɗazun ma gaggawa ne shi yasa aka samu wannan mishkila ɗin.
Allah sarki sannu baby.
Eh, ba komai, ba komai, bismillah. Ba gashi ba. Da alama shayin nan ya ji citta kuma akwai na'ana'a. Wato in miki ta 'yan birni suka ce Suwaiba ta san kan tsiya. Za ki iya zuba naki? Mu ci gaba da sha tare kafin in bi kadin waɗannan abubuwan da kika rufe su a cikin kwanuka.
To shikenan.
Masha Allah.
Ummi!
Na'am.
Ummi!
Na'am. Umma.
Na'am.
Umma, kin ga inda na ajiye jakata?
Ajiya kika bani? Wace irin jaka kuma?
Na shawa ko kin gani inda na ajiye ta ne a cikin ɗaki. Wai ni kan Umma, wai shi yaya kan da ya tafi ya bar mu bai zai sake zuwa gurin mu ba ne? Ni fa gidan shi zan je, dama na gaya miki.
Ki je guni ya kuma ki masa me zaki masa kuma? Ai fitinar ki da ɓacin ranki shi yasa har i guje mu ije i aure a inda mu sani ba. Saboda kin gana zaman lafiya da iyalinsa. Kuma na san duk inda yake hankalinsa na kanmu.
Umma, ni kuma na sa mai fitina? A'a, ni dama na riga na gano inda gidan nasa yake. Na riga na san inda gidan yake, don haka ni yau zuwa zan ko kashe ni zai yi sai dai ya kashen, wallahi sai na ji.
Waye ja? Duk ke kika ja mun. Shi yanzu aka yana can ina fama da tunaninmu. Ni ma ina nan na fama da tunaninsa. Kuma ke kika ja duk matar da ya kawo sakin sanadiyar da kika raba shi da ita. Ba dole ɓace ne fita da shi ga gidan nan ba. Mai tafiya sama marasa inda ya tafi. Saboda matsalar ki duk ke kika ja kowace matsala ce.
Umma, matsala ta kuma? Ni dai wallahi ko zai kashen sai na je gidansa. Kuma ni bari ki ga nemo jakata ma.
Ummi!
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
A'a, mai tukunyar mayu, Dr. Isa ka kai gwarzo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma 'yan uwa musulmai. Maza da mata, manya da yara, ina miƙa ma kowa sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci kamar yadda musulunci ya tanada ga dukkanin musulmi. Sunana Dr. Isa Lawali Jikan Malam, wanda aka fi sani da Magajin Baiwa.
Wanda yake ba da taimako akan ɓangare da dama na lalurori da suke damun al'umma 'yan uwa musulmai da kiristan baki ɗaya. Kamar bawan Allah wanda yake fama da lalura irin na ciwon baya, ciwon ƙafa, ko bawan Allah mai matsalar paralysis. To bi iznillahi ta'ala muna ba da taimako akan wannan ɓangare, ko bawan Allah wanda yake kasuwanci kana samu amma abu yana lalace maka. To da izinin Allah yana Allahu, idan ka ziyarci wannan cibiya tamu mai albarka ta Nasarar Minallah Baiwa Zalla, to da izinin Allah za a samu waraka yadda Allah yana Allahu. Wannan cibiya tamu mai albarka ta tsananta bincike akan lalurorin da na fi damun al'umma a wannan zamani da muke ciki, saboda akwai ‘ya'ya mata waɗanda za a ga sun kai mizanin aure, amma sai a ga ba wai samarin ne babu ba, sai a ga duk wanda ya zo magana aure magana ta lalace. Dukkanin ma wanda ke son ta tsakanin shi da Allah da aure sai a ga ba ta tashi take yi ba. To mafi akasari baƙin iska na haifar da haka. To irin wannan baƙin iska da izinin Allah muna aiki akan sanin cire sa, sai an ɗaura auren yarinya ake ida biyan mu haƙƙin aikin mu. Bawan Allah kuma wanda ya san sanyi yana damunsa, sanyi tun daga na ƙashi, sanyin mara, da izinin Allah ta'ala muna ba da magani sai an warke ake iya biyan haƙƙin magani. Ko bawan Allah wanda yake fama da lalura wadda an yi neman magani har an gaji, an je asibiti an nema gargajiya amma ba a gane iyakar lalurar ba. To da izinin Allah wannan cibiya ta mu ta Baiwa Zalla tana marhaban lale ga dukkanin lalurar da ke fama a jikinka. Idan ka ziyarce mu da izinin Allah yana Allahu za a kai ƙarshen ta. A duk inda kake za ka iya tuntuɓar lambar wayoyinmu kamar haka, ko a shafin sada zumunta kamar haka.
Mai tukunyar mayu. Kai shi fa ne mutane ke ta kira. Mai tukunyar mayu.
Gode Allah.
Bari in zuba maka zoɓo ka sha.
Alhamdulillah, masha Allah. Ya soyi ba. Wato ainihin ko ta ina fa kin haɗu. Kin gani? Kin fifita min shayin ƙauna. Gashi kuma yau ana murɗo mini famfan soyayya. Wato ainihin wannan soɓo rodo ya yi matuƙar daɗi. Na ji kunnuwana suna wata irin girgiza. Ai an fahimce ni ai. Ina gudun kada su tashi su bar jikin kaina. Allahu akbar kabira. Alhamdulillah. Allah ya miki albarka.
Amin.
Wato yanzu zan tashi zan fita. Wannan fitar fa ta wajibi ce, domin ko mahaifiyata tana da buƙatar ganina. Idan ko ina so ne albarka, wajibi sai na kai mata ziyara. An fahimci yana yi. Bayan nan kuma akwai shehuna wanda wato ainihin a gurinsa na tumbatsa na sami ilimi, shi ma yana da buƙatar ganina, kuma ina da yaƙini idan na gana da shi wato ainihin surruka da sinadarai da zai bani za su amfanar da ke insha Allah. An fahimce ni.
To shikenan, tunda Umma kace da kuma shehi ba zan hana ka zuwa ba. Amma gaskiya ne dai ka kula min da kanka, in ka fita kakka bari 'yan mata su ta kallon ka.
Ta yaya zan kalli mata? In ma sun kalle ni, ni ba na gane su, ganin su nake kaman katakwaye. Ina da wannan gundumemiyar matar ta? Haba, ba na gane mata. Inda kika sa aje bishiyu akan hanya, to haka nake ganin sauran mata.
Matata kawai nake iya ganewa.
To Allah ya sa, Allah ya tsare min kai.
To amin ya rabbal alamin. Sai a taka mini sai in fita.
To shikenan, baby love.
To masha Allah, alhamdulillah ala zalika.
Ya ustaz.
To masha Allah.
To mu ji?
Alhamdulillah ala zalika. Ya Suwaiba. Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. To. Assalamu alaikum. To ni wato ainihin zan lallaba. Zan karasa sai a mini du'a'i.
To shikenan. Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaya kuma fa kai kyau.
Kamar yaya yayi kyau? Ban gane yayi kyau ba, wace ce ke zaki zo min har gida kina yaba min miji?
Fahimtar da ita.
A karan farko dai tukunna, wannan yar uwata ce, kanwata ce, bi ma'ana uwa ɗaya uba ɗaya.
Ok, Allah sarki, sannu da zuwa.
Bayan wannan kuma, ba da haza, ba wannan ne wato ainihin uzuri ba. Wani dalili ne yasa wato ainihin ummi duka nisan zango da na ɗauka na taho nan da laɓe kika sake biyo ni har nan? Me kawo ki?
To yaya, wai baran zo in duba lafiyarka ba kenan?
To yanzu ba wannan ba, tunda ta riga ta zo ai sai a yi mata tarba mai kyau ta shiga ta huta. Sannu da zuwa. Kaga na ji daɗi, dama ban taɓa ganin ƴan uwanka ba.
Assalamu alaikum.
Yaya sai ka dawo.
Allah ya tsare.
Yaya sai ka dawo. A taho mana da saraba.
Sannu da zuwa. Mu shiga daga ciki. Shigo shigo. Sannu da zuwa.
Sannu.
Kin kwaso rana.
Wallahi.
To yanzu ki zauna ki huta. Zan shiga in kawo miki abinci da ruwa.
To, ah, ga wannan? Ba sai kin kawo min ba ma, wannan is okay.
Ina zuwa.
Okay to. Lalle yaya. Wato yaya haka ya samu duniya. Saboda irin waɗannan abubuwan. To wanne ma zan ci? Ai yaya, ai dole Umma ta ji wannan magana saboda ai yaya shi. Kai, zan zuba soɓo na. Ai yaya kawai a nan ya ci ƙiba. Suna nan suna cin daɗi. Irin wannan. Dole Umma ta ji labarin nan. Yaya ya samu duniya. Dole Umma ta ji wannan zancen. Hello Umma.
Hello Ummi.
In jin gaya miki yaya kan shi da matan shi sun zo nan cikin dola suna cin daɗi, Umma.
Ye?
Eh wallahi, kin ga ƙiban da yaya yi?
Ok, shi sa gudu ya bar mu?
Umma wani abu in jin gaya miki sai kin zo kin gane da idonki.
Allah.
Ok. To shi kenan. Ni ai daga yanzu kam ai ni kan na dawo gida. Sai dai in kin zo.
Wato shi ustazin nasa ma bai yi amfani da ilimin da Allah ya bashi ba kenan. Inda har aka ike yi ciyar da matansa daɗi, ni kuma ina nan. Ƙwarai kuwa zai zo ya same mu.
To, bari za mu yi waya. Ehe. Wannan liyafa ta ci gaba. Yaya ya bar mu muna can muna shan wahala da Umma. Mu ha daɗin. Ne.
Cap, ɗan ustaz. Eh? Abin da kuma yake yi kenan?
To ka gani, alhamdulillahi ala zalika. Ga wato ainihin ka fidda sura kamar ka sosai, ga kuma to bulbul.
Insha Allah.
Kuma wallahi ka tumbatsa. To ina fata wato ainihin ko ka sami musulma ne, ko mumina, ko ƙanita, ko ta'iba, ko abida.
Haka zalika ya shehu. Ai na samu wato ainihin muslimatin, muminatin, salihatin, abidatin.
To godiya. Eh. Kage aure yana gyara mutum wallahi.
Na'am, na'am.
Masha Allah. Ah, tabarakallah.
A ɗaya daga cikin wato ainihin abokanan karatu ke ta cewa da ni, Malam Suleimanu bin Dauda, kwana biyu ba a zo karatu ba. Wato ainihin abin da ya ɗan tada mini hankali, ranar farko da muka tare ba shi gari da sanyin safiya sai ya bugo mini waya, ya ce da ni ba a taho makaranta ba. Ya ce to dai shehi ma da kansa bai ce da ni in taho makaranta ba. Wato ainihin na ɗan gaggaya masa wasu maganganu, ban sani ba ko ba su yi masa daɗi ba.
A'a, ai ka rabu da su ai. Ai ka ɗan zauna ka huta. Ka gane, ka ba da haƙƙin aure, haka ake so ai. Ko wata ɗaya ne ma in ka samu dama kai zaman ka. Ka gane, ka ba da haƙƙi, za a samu mu'amala. Ka gane, tsakanin kai da ita wato za a samu fahimtar juna, ba a ta rikici ana rigima ba.
Insha Allah. Masha Allah. Gaskiya alal haƙiƙa an samu fahimta, an kuma ji daɗi. Kuma kamar yadda ka ambata na samu ɗumanina.
Na'am.
Abu ɗaya wato ainihin yake dugun zumani, yake tada mini hankali.
Na'am.
Idan na tuna cewa daga lokacin da na yi auren nan ana ɗan samun gargada, wato ainihin sallar asuba a jam'i ta kubce mini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka haka? Ko ka zauna da wani fasiki ne ya koya maka wani abu? Bayan an ce wala yahillu lahu, baya halatta a gare shi. Ka karanta a littafin nan fa. Suhubatu fasikin, abota da fasiki. Wala mujalasatuhu, ko zama da shi. Ko ka samu wata ainihin mujalasa ne da shi. Har ya gurɓata maka wato ainihin tunani. Kake tsallake wato ainihin a cikin hamsu salawat. Kana tsallake wato ainihin ƙwaya ɗaya. Kai fa gwani ne fa yin sallar azhar fa, la'asar, maghriba, isha'i. Ko a makaranta ba kana yi mana limanci ba, ina cewa shiga gaba. To amma an samu wato ainihin gurbi ba ka yin sallar asubahi.
Ban zauna da kowa ba sai dai ita wato ainihin matar da na aura.
Kana nufin cewa kenan idan azumi ya zo kenan ba kai bayan sallar asubahi. Kana can a kwance kana tumbayye tumbayye, ba abin da ya dame ka. Yanzu abin yayi haka, ka yi daidai. Addini baya san irin wannan wallahi. Wallahi da ba dan cewa kai ba ne, da wani ɗalibi na ne, ɗalibi na yi wannan ruwan tsumagiya zai sha. To yanzu tun da abin ya kasance haka ne, wannan daren a raya shi da nafiloli gaba ɗaya, ka ringa yi maratan maratan kenan har gari ya waye.
Bi ma'ana a kwana ana sallah.
To ayin baka yi haka ba, to kaga sai ka rama wato ainihin wancan sallah asubahi da ba a yi ba, sai ka ta rama ta, kuma ana ta yin nafila.
Insha Allah. Za a gwada haka insha Allah.
Sarmadan za ka ringa yin su.
Insha Allah, shehi za a yi ƙoƙari Allah yadda za a kiyaye faruwar wannan barna a nan gaba in Allah ya.
To abin da nake so ka fahimta kenan, qiyamul laili fa za a yi ko kuma yaya, ko ita ma za a manta?
Na'am. A'a, ita ma wato ainihin an sami mushkila, amma yau in Allah ya yarda za a dora. In Allah ya yarda za a yi ƙiyamun layli yau insha Allah tare da ita kanta wato ainihin ita amarya.
To alhamdulillah, man taba taba Allahu alaihi.
Insha Allah. Na'am.
Duk wanda wato ainihin ya tuba, to Allah ya karɓi tubansa.
Na'am. To alhamdulillah alhamdulillah. To Allah ya saka da alheri, Allah ya saka alheri.
Alhamdulillah. To masha Allah, masha Allah.
Na gode Maulana.
To shikenan.
Insha Allah zan tafi zuwa ko da gobe in Allah ya yarda sai a dawo ci gaba da darasi.
Yawa. Eh, da Allah to a gaida mini Shehu Tumazi.
Insha Allah.
Yawa, a gaida shi.
Insha Allah.
Eh, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Eh.
Assalamu alaikum. Insha Allah.
Gida na lesukan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama ka in ka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya.
Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
A'a, mai tukunyar mayu, Dr. Isa ka kai gwarzo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma 'yan uwa musulmai maza da mata, manya da yara, ina miƙa ma kowa sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci kamar yadda musulunci ya tanada ga dukkanin musulmi. Wannan cibiya ta mu ta Baiwa Zalla tana marhaban lale ga dukkanin lalurar da ke fama a jikinka. Idan ka ziyarce mu, da izinin Allah yana Allahu za a kai ƙarshen ta. Muna ba da magani da dama akan matsaloli da dama, kamar bawan Allah mai fama da lalura irin na ciwon kai, ɓangaren kuma iyayenmu mata masu juna biyu waɗanda ana samun rabo na lalacewa. To da izinin Allah wannan cibiya ta mu mai albarka ta Baiwa Zalla mun samo muku hanya mafi sauƙi wadda da izinin Allah duk da kake fama da irin wannan lalura, insha Allah idan ka ziyarci wannan cibiya ta mu mai albarka ta Baiwa Zalla, to da izinin Allah an kai ƙarshe. Akwai kuma bayan Allah da dama waɗanda suke kasuwanci, kana samu canza amma yanzu saɓanin jama'a sun sa ka gaba babu labarinsa. Da izinin Allah yana Allahu idan ka ziyarci wannan cibiya ta mu mai albarka ta Baiwa Zalla, da izinin Allah za mu gabatar da bincike. Idan wannan ɗan uwa naka yana a raye, malam zai maka bayani. Idan wannan ɗan uwa naka baya a raye, to malam zai maka bayani, ba zai iya maka ba saboda al'amarin malam yarda ce ta Allah, al'amarin malam iko ne na Allah. Al'umma ya uwa musulmi, ba a nan iya cibiyar mu ta Baiwa Zalla ta tsaya ba. Dukkanin lalura take damun ka, za ka iya ɗaukar lambar wayar mu kamar haka. A duk inda kake idan ka kira mu, na ɗaya ko dai ka zo inda muke, ko mu tura ma jami'ai su zo har inda kake, ko kuma a tura ma da saƙon magani har inda kake isa da izinin Allah. Saboda al'umma 'yan uwa musulmi da dama suna kiran wannan cibiya mai albarka, suna godiya, suna sa albarka. Kuma da izinin Allah yana Allahu dukkanin lalura take damun ka, to ka zo da yaƙini. Al'umma 'yan uwa musulmi, musamman al'ummar jihar Zamfara, masu kama kiran dakta suna yaushe za mu kawo musu ziyara a cikin jihar Zamfara, to insha Allah ne su ta matso kusa. Za mu zo za mu gabatar da aiki a jihar Zamfara. Wannan cibiya ta mu ta Baiwa Zalla. Za mu gabatar da aiki a babban ofishinmu da yake jihar Zamfara a cikin garin Mafara. Za mu dinga ba da magani tun daga nan har zuwa 20 ga watan azumi. Da izinin Allah yana Allahu za mu shiga a jihar Sokoto, za mu ba da magani tsawon kwana 5. Al'umma 'yan uwa musulmi, muna da ofis kala-kala a cikin ƙasa Najeriya. Muna da ofis a Abuja, muna da ofis a Kaduna, muna da ofis a Zaria, muna da ofis a Kano, muna da ofis a Jigawa, muna da ofis a cikin jihar Katsina, muna da ofis a cikin jihar Zamfara, muna da ofis a cikin jihar Kebbi, muna da ofis a cikin jihar Sokoto, muna da ofis a cikin jihar Neja. A duk inda kake za ka iya ɗaukar lambar waya kamar haka. Suna da dama kuma waɗanda ake musu zargin suna maita, wasu suna yi, wasu kuma tsakanin da Allah ba sa yi. To idan mutum na maita, ina cire ƙanƙarar maita kamar yadda kuka gani kamar haka. Akwai bawan Allah wanda an kan maka samu wani an haɗa da sunanka an maka wani baƙin ƙulli akan duk abin da ka samu sai ya lalace. To da izinin Allah wannan cibiya ta mai albarka ta Baiwa Zalla mun tanadar muku hanyoyin mafi sauƙi. Ko kana da mahaifi a gida wanda ya yi shekarar shekaru kwance baya da lafiya, wani ciwon ƙafafuwa, wani ciwon baya, wani kuma lalura tashi ma kwata-kwata ba a gane ko wace kala ba ce. To ka yi imani da Allah ka ɗauki lambar wannan cibiya ta mu ta Baiwa Zalla, da izinin Allah wannan lalura za a kai ƙarshen ta insha Allah. A duk inda kake za ka iya tuntuɓar lambar wayoyinmu kamar haka, ko a shafin sada zumunta kamar haka.
Tukunyar mayu. Kashi fa ne mutane ke ta kira. Mai tukunyar mayu. Mutum